ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Kwankwamawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, wanda muna karatun littafin Kitabul Akhdari wallafar al'allama Abdurrahman al-Akhdari rahimahullah, wanda wannan shine darasin mu na tara a cikin wannan littafi. Idan ba ku manta ba, yau za mu tashi ne kan faslun fit tayammum, fasali wanda za yi bayani kan taimama. Yana daga cikin hikima ta shari'ar musulunci, Allah madaukakin sarki ya shar'anta arwalla kuma ya shar'anta wanka. Bayan wannan sai ya sa taimama ta zamanto madadinsu. Idan mutum ya kasa arwalla ko wata lalura ta sa mutum ya kasa yin wanka, to a lokacin sai ya bar wankan ko ya bar arwallar ya tashi zuwa ga taimama. Wannan taimama asalinta ya tabbata cikin Ƙur'ani da kuma sunna da ijma'in malamai. A cikin Alƙur'ani Allah ya gai cewa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Idan ba ku samu ruwa ba, sai ku yi taimama da ƙasa ko kuma da wuri wanda yake mai tsarki. A sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, asali lokacin da aka tashi shar'anta taimama, kamar yadda yake cikin hadithin Usaid ibn Hudayr radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi balaguro tare da sahabbai, Aisha tana tare da su. Tahiya ta yi tahiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama, Aisha sai ya zamanto ta ɓadda, akwai sarƙa da gare ta ta wuya wadda ta ɓata. Annabi ya dakatar da sahabbai kan a nemi wannan sarƙa ne, alaihi salatu wassalam. Sahabbai suka yi ta neman sarƙar har lokacin sallah ya yi babu ruwa. Har ma waɗansu daga cikin sahabbai wanda suka je neman sarƙar suka yi sallah a haka, da a lokacin ba shar'anta taimama ba. Daga baya Allah madaukakin sarki sai ya saukar da aya wadda take tabbatar da cewa idan lokacin sallah ya yi, mutane suna son su yi sallah babu ruwa, to a lokacin sai ya yi taimama. Sannan bayan lokacin da aka tashi, Aisha radiyallahu anha ana daga arrahila, dabba da take haye a kanta, tana tashi kuma sai aka sarkar a wannan wurin. Shi yasa Usaid ibn Hudayr yake cewa wannan ba ita ce albarka ta farko ta gidan iyalan Abubakar, don lokacin da suka shiga wani tsanani sai Allah ya kawo musu mahita. Hikimar shi ne Allah yana so ya shar'anta taimama, sai kuma ya sanya ma wannan shar'antuwa ya samu sabab. Kamar yadda ya tabbata a hadithin Bukhari da Muslim, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tare da sahabban shi suka yi sallah, fa idza bi rajulin mu'tazilin, sai ga wani mutum ya koma gehe bai yi sallah tare da mutane ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma mana'aka an tusalliya, me ya hana ka kai sallar jam'i tare da mutane? Fa qala, ya ce asabatni janabatun wala ma, janaba ce ta kama ni Babu ruwa. Sai annabi ya ce alayka bis sa'idi fa innahu yakfik. Na hore ka da ƙasa ka yi taimama da ita, wannan za ta wadatar da kai. Da haka taimama dai ta tabbata a shari'a da alkur'ani da sunna da kuma ijma'in malamai. Malai ya ce faslun, sabon fasali, fit tayammum, wanda zai yi bayanin taimama. Wannan fasali zai tattauna muna mas'alolin da suka shahi taimama. Asalin kalmar taimama, abinda ake nufi da ita shine alqasdu, nuhi. Muna fahimta? Kamar yadda Allah ya ce wala tayammamul khabitha, imana la taqsudul khabitha. Asalin kalmar a larabci abinda take nuhi kenan. Amma a shari'a idan aka ce taimama shine mutum ya nuhi ƙasa ya buga ta da irin siffar da za mu yi bayani a kai. Mala ya ce wa yatayammamul musafiru, mai balaguro yakan yi taimama a wane lokaci? Fi ghairi ma'siyatin, idan ya zama to balaguron shi ba na sabon Allah bane. Mun fahimci maganar da kyau? Kamar idan mutum yana balaguro lokacin sallah yayi, baya da ruwa. To a mazhabin malikiya da kuma malaman da suka yi muwafaka da su akan wannan, suna ganin cewa in balaguron da kake yi balaguro ne na sabon Allah, to mutum ba zai taimama ba, sai dai ya san dubara da zai maka shi. Kamar misali mutum ne ya yi hoda da iyayen shi ya ƙaurace musu, ko misali bawa ne ya gudu daga iyayen gidan shi, ko misali dan fashi da makami ya shiga daji yana fashi da makami lokacin sallah ya babu ruwa, ko kuma wanda ya yi balaguro misali zai je sayan giya, zai je ya ɗauko ta, ko kuma duk wani nau'i dai na balaguro wanda yake na sabon Allah. Suka ce asali ita taimama rukhsa ce, taimama sassauci ne, rukhsa ce. To shi kuma wannan mutumin da an balaguron nashi ba wanda ya sa shi, kuma a shar'ance bai halatta ma ya yi balaguron ba. Da haka suka ce wannan garaɓasar da sassaucin shi ba za a yi mai wannan sassaucin ba, sai dai ya nemi dubarar da za a yi maka shi. Suka ce dan asalin taimama ba ta da bambanci kamar cin motsai a cikin balaguro. Mun fahimta? Kaga asali ai mutum ya ci motsai ko ya ci mushe haramun, amma Allah ya ce me? Faman idurra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Kamar yadda Allah yake cewa a cikin suratul ma'ida, me ya farkon aya? Fi makhmasatin ghaira mutajanifin faman idurra ne?
فمن اضطر غير باغ ولا عاد.
La, ba faman idurra ghaira baghin wala adin.
فمن اضطر في
Faman idurra fi makhmasatin ghaira mutajanifin li ithmin. Da wannan aya da waccan ayar yana daga cikin ayoyin da malaman da suka hujja su cewa duk wanda yunwa ta tilastar da shi na ya ci motsai, ghaira mutajanifin li ithmin, ba yana mai karkatuwa ba zuwa ga zunubi. Waccan kuma ghaira baghin, ba yana azzalimi mai ƙetare iyaka ba, ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Suka ce waɗannan ayoyi suna nuna ga yadda suka ɗauki tafsirinsu, ghaira baghin ba wanda yana azzalumi ba, kamar ya hita baga alan nas, ya ƙetare iyaka akan mutane ko abin da ya kama da wannan. To suka ce kaga wannan ruksa din ba zai ci ta ba. Kamar yadda kuma ƙasar suka ce in balaguron ba na da'a ba ne, ba balaguro ba ne wanda ya halatta, ba za ka yi ƙasar ba. Kamar yadda buɗe baki na azumi da matsalolin da suka yi kama da waɗannan. Suka ce da haka mutumin ba zai yi balaguro ba saboda waɗannan abubuwan asali, tunda balaguron na haramun. Kuma in ma ya je balaguron na haramun, ba zai buɗe baki ba in yana da azumi, ba zai yi ƙasaru ba, sannan kuma ba zai yi taimama ba, Don suka ce asali wannan wanda yake balaguron da'a ko kuma wanda yake balaguro na halal shine shari'a ta halatta ma waɗannan ababen. Tare da cewa akwai malamai da dama da ba su sallama ba kan wannan istidlali, tun daga tafsirin waɗancan ayoyin har ƙayyade balaguron da cewa sai ya zama na da'a ko kuma balaguro wanda yake na halal. Suka ce muka ɗauka a babin ƙasar, Allah ya ce wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah. Kawai Allah ya nuna in dai kuna cikin balaguro ba laifi za ku iya ku yi ƙasar. A babin taimama kuma ya ce la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu. Sai ya ce wa in kuntum marda aw ala safarin, kaga ko akan balaguro, wa in kuntum marda, in ba ku da lahiya, aw ala safarin, ko kuna kan balaguro, falam tajidu ma'an, ha, aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisa, ko ɗayan ku ya hito daga biyan buƙatar shi ko ya yi jima'i da mata, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, fatayammamu, sai ku yi taimama. Allah da ya ce balaguro kawai mutlaqus safar ya ce balaguro kawai ya ce, bai ce sai na da'a ba, bai ce sai wanda yake halal ba, bai ce sai wanda yake na haram. Kamar yadda kasaru ma falaysa alaikum junahun an taqsuru min as-sala, sharadin shine idza darabtum fil ard, in kuna balaguro. Kamar yadda ababin shan ruwa ga mai azumi da wanda bai da lahiya ko wanda yake cikin balaguro, Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin, balaguro kawai Allah ya ce. Da haka suka ce waɗannan nassoshin babu wani dalili ƙarara wanda yake ƙayyade su da cewa wanda ya balaguro na sako ba zai yi aiki da waɗannan sassaucin ba. Wannan abu na farko kenan. Suka ce abu na biyu, sabon shi daban da zunubin da yake ɗauka akan wannan, sannan kuma hukuncin waɗannan ababen daban suke. Idan muka kalli maganar Malikiya da waɗanda suka dace da su akan wannan cewa sai balaguro ya zama ba na sako ba, wannan fatawar tana taimaka a wajen toshe babin banna, saboda mutum ya san da cewa in yayi balaguro ba zai yi taimama ba, zai yi kaza ba, zai yi kaza, saboda balaguron shi na sako ne. Wannan yana taimaka a wannan babin. Amma ta ɓangaren tabbatar da matsala din da hujja kwakwara, babu ko shakku wannan magana tana da rauni. Babu ko shakku wannan magana ce wadda take tana da rauni. Da haka mutum ya yi balaguro ya halatta ya yi wannan ƙasar ne. Malai ya ce wa tayammamul musafiru, wanda yake mai balaguro yana yin taimama fi ghairi ma'siyatin, idan ya zamanto balaguron nashi ba na sako ba ne. Wal maridi, haka marishi lahiya yana yin taimama, saboda Allah ya ce wa in kuntum marda aw ala safari, idan ba ku da lahiya ko kuna kan balaguro. To haka shi yasa ma ya ce wal maridu, shi ma mara lahiya zai yi taimama li faridatin, saboda sallar farilla, aw nafilatin, ko kuma saboda sallar nafila. Kenan da mai balaguro da wanda baya da lahiya suna yin taimama li faridatin, saboda sallar farilla, aw nafilatin, ko kuma suna son su yi nafila. Kana cikin balaguro kana son kai nafila, babu ruwa, sai kai taimama. Ko kana son kai sallar farilla, babu ruwa, sai kai taimama. Haka mutum ne baya da lahiya, ko dai saboda in yayi aiki da ruwa rishin lahiyar shi zai tashi, kamar yana da wata cuta cikin jikin shi wadda wannan cutan ba ta son a taɓa ruwa, in an taɓa ruwa za ta iya tashi, janaba ta kama shi, ko kuma yana son ya yi arwalla, taɓa ruwan zai tayar da cutar shi. To wannan hali sai a ce fata yammu sa'idan tayyiba, sai ya taimama. Ko kuma ba wai rashin lahiyar zai taso ba ne, yana ma cikin rashin lahiyar, yana ga magani, sai dai likitoci sun tabbatar mai da cewa in yana aiki da ruwa To rashin lahiyar zai ƙaru. To kaga shi ma wannan sai a ce me? Fatayammamu sa'idan tayyiba. Ko kuma likitoci suka ce a aiki da ruwan ba wai zai tado maka ciwo ba ne ko zai ƙara ciwon, amma yakan sa a jima kafin ka warke. In baka aiki da ruwa zaka iya warkewa a wata ɗaya, amma in kana aiki da ruwa zaka iya kai wata 2, wata 3, wata 4. Kaga wannan jinkirin ne, jinkirin waraka ne. To shi ma sai a ce fatayammamu sa'idan tayyiba. Sannan mu san da cewa ba duk rashin lahiya ba ne ke sa mutum ya yi taimama. Muna fahimta? Sai in ya zamanto aiki da ruwan zai cutar da kai ta ɓangaren ko ya ƙara ciwon, ko a jima ba a warke ba, ko ya taro ciwon, ko abin da muka yi bayani ne. Mala ya ce wa ya tayammamu al-hadiru sahihu, wa ya tayammamu, yakan yi taimama, al-hadiru, wanda yake zaman gida ba mai balaguro ba, as-sahihu, wanda yake lahiyar shi kalau, lil fara'id, zai iya yin taimama saboda sallar farilla. A wani lokaci? Idan khafa khuruja waqtiha, in ya ji tsoron ita sallar lokacin ta ita. Surar wannan matsala, kamar mutum ne ya tashi misali sallar asuba ya makara, kwana ya ɗauke shi, ko da ya zabura ya tashi sai ga minti 2 suka rage rana ta hito, ko minti 1 ya rage rana ta hito, ya tsaya ya yi arwalla zai same ranar ta kullu. To sai malam ya ce ya yi taimama idan khafa khuruja waqtiha, in ya ji tsoron lokacin sallar ya hita. Ko misali sallar la'asar ce mutum ya manta bai ba, sauran 'yan mintuna rana ta faɗi, sai ga cewa kahin ya yi arwalla ya ce ya yi sallah ranar ta faɗi. To malam ya ce wa ya tayammamu al-hadiru sahih, wanda yake zaman gida kuma lahiyar shi kalau, yana yin taimama saboda sallar farilla idan khafa khuruja waqtiha, in yana jin tsoron lokacin ta hita. Wannan mas'ala ta malam me dalili akan ta? A wasa ƙwaƙwalwa, sannan kuma ga inda darussan baya an fahimce su da kyau. Wannan matsala me dalilin ta? Ha? Babu mai magana? Duk kun zama summun bukumun.
Malam, saboda su Malikiya lokaci suna gabatar da lokaci a kan
Ha? Eh. Saboda malikiya a wajensu alwaqtu muqaddamun ala tahara. Wannan mun yi bayani a baya inda malam yake cewa in mutum yana da najasa ya tuno da cikin sallah ya ce zai yanke sallah sai dai yana jin tsoron me lokaci zai ta. Can mun yi bayani cewa malikiya a wajensu suna ganin cewa idan aka samu taza'um, cunkoso da turen reniya tsakanin sallah cikin lokaci da yin sallah da tsalki, suka ce to ana gabatar da lokaci akan me? Akan tsalki. To shi yasa malam yayi wannan maganar ana. To kenan wannan masala da mun yi bayani akan ta a baya, ba sai mun maimaita ba kenan. Sai malam ya ce wala yatayammamu al-hadiru sahihu, amma wanda yake zaman gida shine al-hadir, akasi na al-musafir. Wanda yake zaman gida al-hadiru kenan, as-sahihu lahiyayye, akasin marshi lahiya kenan, baya taimama li nafilati saboda sallar nafila, wala jumu'atin, kuma ba zai yi sallah ba, ba zai yi taimama ba kai saboda sallar juma'a, wala janazatin, kamar yadda ba zai yi sallah ba saboda jana'iza, illa idza ta'ayyanat alaihi, sai in ta zama dole akan shi. Kamar misali sallar gawar ta zama dole akan shi. Suka ce kamar misali gagawa babu ruwa a ruwalla, kuma ya aka barta aka ce sai an sa ruwa za ta lalace. Kaga ba za a ce a barta ba ta lalace. Suka ce sai a yi taimama a yi mata sallah. Matsala ta farko da mala ya ce mai zaman gida Wanda yake lahiyayye baya sallah saboda nafila ko juma'a ko kuma jana'iza. Wannan ita ce magana ta jumhurin malamai, mafi yawan malamai akan wannan suke. Bal waɗansu daga cikin malamai sun nakalto ma ijma'i akan wannan. Waɗansu daga cikin malamai kamar irin su Ibn al-Munzir da irin su Ibn Battal a cikin sharhin Sahih Bukhari suka ce ma ijma'i ne akan wannan. To amma haƙiƙanin al'amari cewa ijma'i ne wannan fihi nazar, akwai abun kallo a ciki, saboda 'yan Hanafiya sun saba a cikin wannan mas'ala, kamar yadda Shaykhul Islam rahimahullah ya tabbatar da cewa kuma akwai riwaya daga Imam Ahmad wadda take nuna akasin abin da aka ce an yi ijma'i a kai. Kuma shi da kan Shaykhul Islam yana goyon bayan malaman da ke cewa ana iya yi taimama saboda waɗanda ababen. Amma abin da jumhurin malamai suke a kai shine mutum yana zaman gida, misali aka zo sallar juma'a, mutum yana cikin masallaci ya yi arwalla, ana jiran sallar juma'a, aka yi ikama matsalan tare da shi, an fara sallah, an yi raka'a ɗaya, an taso ta biyu, kawai sai arwallar shi ta yanke, arwallar shi ta lalace. Sai ya ga cewa kahin ya hita ya je ya yi arwalla ya dawo zai rasa juma'a, tunda dama an zo cikin raka'a ta me ta ƙarshe. Ba mamaki ya ji liman ya ɗauko inna a'tainaka, ka san ko akwai aiki a nan, ko kuma wataƙila ya yi aiki misali da sunna, ya karanta sabbi a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu ya ɗauko suratul ghashiya, ya ga cewa kahin ya hita ya samu ruwa ko akwai ruwa, ya yi arwalla ya dawo, za a rasa. Jumhurin malamai suka ce eh, sai dai ya rasa sallah. Suka ce ya rasa sallah ne saboda me? Ai juma'a tana da badal, tana da madadi. In mutum bai samu juma'a mi zai yi sallah ta azhar. Suka ce akwai azhar, sai ya sallar azhar. Ba mamaki ma kamar irin yanzu da akwai masallatai masu yawa, zai yi samun sallah a wani sallah, zai yi samun sallah a wani masallaci. Suka ce haka sallar gawa, an zo mutane za su yi sallar gawa, babu ruwa, amma waɗansu na da arwalla, sai ya zama to kai ba ka da arwalla. Suka ce to shikenan sai ka haƙura, waɗancan su su yi sallar, kai kuma ka zauna haka har zuwa lokacin da za a samu ruwa. In aka samu ruwa daga baya, ko baka samu sallar nan ta gawa ba, suka ce ita ma tana da badal, tana da madadinta. Me madadinta? As-salatu ala al-qabri. Bayan an binne mutum kana zuwa kai sallah, bayan an binne shi cikin kabarin, kai kabarin sallah. Suka ce da haka juma'a din tana da badal, janaza tana da badal. Da haka babu buƙatar sai kayi wannan. Amma malaman da suke ganin cewa za ka iya yi, suka ce asuli sallar juma'a ana rasa ta ne da me? Daga liman ya taso daga ruku'i. Tunda kana iya ka same ta da taimama, me yasa za a ce sai dai ka rasa ta ka nemi badal? Ai shi badal din sai in ba iya samun al'aslu sannan ake tashi a yi mai a yi albadalu. Mun fahimci matsalar. Jumhurin malamai daga cikin amsar da suka ba, suka ce mu duba asuli taimamar karan kanta, ai uzuri ne ke sa a yi ta, rishin ruwa ko kasa aiki da ruwa. A cikin biyu ɗin nan da kuka ce ya taimama ya samu juma'a ko ya sallar gawa, wata lura gare cikin biyu ɗin nan? Babu ko guda. Ko akwai? Suka ce babu ko guda. Asuli falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Tayyib, shi kuma wannan juma'a ce ga ruwa, akan mi za a ce ya taimama? Kuma lahiyar shi kalau, zai rasa? Eh, yana da uzuri, in ya rasa ya rasa, sai ya sallata, sai ya sallar azhar. Babu ko shakku tare da cewa akwai jigajigan malamai da suke ganin cewa ana iya yi wannan, kamar irin su Ibn Taymiyyah da irin su mazhabin Hanafiya, hatta Salih Muhammad ibn Salih al-Uthaymin yana ganin cewa mutum yana iya wannan. Amma in ka dubi ta ɓangaren quwwatul adilla, maganin jumhur sun yi ƙarfi, maganar jumhurin malamai ta yi ƙarfi. Yace wala janazatin, haka jana'iza, illa idza ta'ayyanat alayhi, sai in ta zama dole akan shi.
Wa fara'idu tayammum, farillai na taimama. Taimama tana da farillai. Wa fara'idu tayammum, farillai na taimama na farko an-niyyatu, ƙulla niyya. Ita da niyya sharadi ne na ingancin kowace ibada. Wa niyyatun shartun li sa'ir al-amal bi hasalahu wal fasadu lil amal. Wadansu malamai sukan ce niyya sharadi ce, wadansu kuma sukan sanya ta a cikin babi na farillai, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kuma kamar yadda muka yi a baya, niyya ba ta da wani karatu wanda za a cewa karatu ne ka zo za ka yi taimaka ka ce Allahumma inni nawaitu tayammuma. Wannan baya da asali, la daga annabi wala daga sahabbai wala daga manya-manyan salaf da suka gabata. Mala ya ce wasa'idu tahir, da samun wuri wanda yake mai tsarki, ƙasa wanda za ka yi taimama da ita ta zamanto mai tsarki. Me yasa mala ya ce wasa'idu tahir? Saboda nau'in wurin da za ka yi taimama da shi, malamai suka ce iri uku ne. Ko dai wanda yake najisun, mai najasa ne. To kaga wannan in ya zamanto mai najasa ba za a yi taimama da shi ba, saboda asali najasa ga mai sallah mece ce? Yana kauce mata. Sannan kuma Allah ya ce fatayammamu sa'idan tayyiban, najasa kuma ba a kiranta tayyiba. Wannan na farko kenan. Na biyu, akwai wurin da da ittifaƙin malamai za ka yi taimama a ciki, kamar ƙasa da Allah ya ce fatayammamu sa'idan tayyiban. Wannan na biyu kenan wanda aka yi ittifaki akai, najasa da wanda aka yi ittifaki ana yi. Na uku shine al-mukhtalafu fi. Akwai ababen da malamai suka yi saɓani akan taimama da su, malam zai kawo waɗansu daga cikinsu a gaba. Wannan shine aka samu na wurin da za ka yi taimama a kai. Sai ya ce wa mashul wajhi, da shafa ma fuska, da Allah ya ce famsahu bi wujuhikum, a shafa ma fuska kenan. Wa mashu al-yadaini, da shafa ma al-yadain, hannaye guda biyu. Mutum ya shafa ma hannaye guda biyu, shi ma saboda duk dai ayar ta nuna ga famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Sannan kuma akwai a hadisin Ammar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa ana shafa ma tayi hannaye biyu da kuma huska. Shi yasa ya ce wa mashul yadaini, da shafa ma hannaye guda biyu, ilal ku'aini, zuwa wuyan hannu, zuwa wuyan hannu, tahin hannu kenan ƙarshen shi. Sai ya ce wa darbatul ardil ula, da bugun ƙasa na farko. Kaga malam bai ce bugun ƙasa ya shiru ba ko? Inda ya ce bugun ƙasa da za ka iya cewa guda ne kawai ake, amma tun da ya ce wa darbatul ardil ula, bugun ƙasa na farko, mana ya nuna ko ba na farko ba kenan. To a malikiya suna ganin cewa ƙasa ba su ɗaya ke buga ta ba, kamar yadda malam zai zo ya mana bayani a gaba. Amma bugun nan na farko fard, farilla ne. Wal fawr, me al fawr? Shi ne gaggautawa, wanda muka ce ana kiran shi al fawr, ana kiran shi da almuwala. Shine kai arwallar a wuri guda, ko kai wankan a jere ba tare da kayan ki ba, ko kuma kai taimamar a wuri guda ba tare da ba an yanki. Malam ya ce wa dukhulul waqti, da shigar lokaci. Ma'ana farilla ce daga cikin farillan taimama. Waɗansu sukan sa shi a babin shurut, sharaɗi ne daga cikin sharuɗan da ke sa taimamar ka ta inganta, dukhulul waqti, shigar lokaci. Kana son kai ma azhar taimama, to a wajen jumhurin malamai ba za ka ce kai mata ita azhar, kai mata taimama kahin shigowar lokacinta. Sannan kuma da ce wattisaluhu bis sala, taimamar ta sadu da sallar. Kana yin taimamar sai mai sai sallah. Sai dai suka ce babu lahi an samu at-tafriqul yasir, ya an samu Ɗan jinkiri kaɗan wanda baya da yawa. To dukhulul waqt, shigar lokaci kenan, ittisaluhu bis sala, taimamar ta sadu da sallah. Wannan matsalar na cewa ba a taimama sai lokaci ya shiga kuma ta sadu da ita sallar, matsala ce wanda malamai suna da saɓani a kai, ba su yi ittifaki ba. Shaykhul Islam da malaman da suka yi muwafaka da shi kahin shi, wanda suka gabace shi akan wannan, akwai wanda suke ganin cewa taimama ba sharaɗi ba ne ka yi ta bayan lokaci ya shigo. Ma'ana ba sharaɗi ba ne ya zamanto ba za a yi ta sai lokaci ya shigo. Kana iya ka yi ta kahin shigar lokaci, kuma tana nan ko da lokacin sallar da ka yi ma taimamar ya hita. Ababe biyu kenan. Tunda sallah ita tana da farkon lokaci, kuma tana lokacin da sallar lokacin ta yake karewa. To suka ce kana iya kai sallah kahin, kana iya kai taimama kai kahin shigar lokacin sallah ɗin. Kamar yadda kana iya wannan taimamar ka ci gaba da aiki da ita har kai wata sallah ta farilla da ita, ko da ko bayan lokacin wannan sallar da kai ma taimama ɗin, ko da bayan lokacin ta ne. Mun fahimci wannan da kyau? Akwai adilla masu ƙarfi, dalilai masu ƙarfi, wanda idan muka ce sai mun tsaya tattauna kowace matsala da adillan duk ɓangarorin guda biyu kan ɗauki lokaci. Amma Muhammad ibn Salih al-Uthaymin a cikin Sharhul Mumti' ya tattauna dalilai akan wannan. Na daga cikin dalilan da ya kawo masu ƙarfi, yake cewa ita taimama a maimakon arwalla take. Asali kuma duk abin da ya zama madadin wani yana ɗaukar hukuncin shi. To kaga arwalla ya halatta ka yi arwalla kahin shigar me? Kahin shigar lokaci. Kamar yadda koda lokacin ya shigo ka yi sallar, lokacin sallar ya ƙare, matuƙar arwallar ba karyewa ta yi ba, tana nan. Ya ce to haka taimama. Wannan yana daga cikin adillan da malamai suke, waɗanda suke ganin cewa shigar lokaci ba sharaɗi ba ne, suka ce wannan yana daga cikin dalilan. Abin da za a iya ce musu a nan shi ne, to ai Allah ya ce idza qumtum ila sala, idan kuka tashi za ku yi sallah. Kenan wannan ya nuna cewa lokacin sallah ɗin lokacin za ku yi me? Za ku yi taimama. Wannan lokacin za ku yi taimama. Sannan da irin abin da Imam Malik ya kawo hujja da shi cewa kowace sallah sai ka nemi ruwa, kamar yadda bayani zai zo akan wannan. To kaga kasancewa kowace sallah sai ka nemi ruwa bai nuna cewa in kana da taimamar da bata karye ba, in baka samu ruwa ba, a ce ba za ka yi sallah da wannan taimamar ba. Sannan kuma cewa idza qumtum ila sala, in kun tashi za ku yi sallah, wannan yana bayanin niyya ne. Yana bayanin niyyar lokacin da za ku yi sallah. Ba wai yana nuna cewa ba ko da ita arwallar ba za a yi ta ba sai bayan lokaci ya shigo. Wayannan ma ya halatta kai sallah, kai arwalla kai kahin shigowar lokaci. Da haka magana sahihiya ba wajibi ba ne a ce dole in dai ka tabbatar babu ruwa. Muna fahimta? Tunda wani zai iya ce maka a ka bari sai lokaci ya shigo, tunda baka san ba in kai taimama kahin shigowar lokaci, in ka samu ruwa taimamar ta rushe. Ba wannan baya da matsala. Ko da ka yi taimamar lokaci ya shigo ka samu ruwa, shikenan taimamar ta rushe, sai ka yi aiki da ruwa. Ko kuma a kana da tabbacin ma babu ruwa, ga lokacin sallah ya kusanto, kana iya ka yi taimamarka. Mala ya ce wasa'idu, a can baya ba ya ce wasa'idu tahir ba, to sa'id kin nan ne zai fassara mana. Ya ce wasa'idu, abin da as-sa'id ɗin nan huwa turabu, ƙasa tana cikin as-sa'idu. Dan asalin kalma as-sa'idu a larabci kullu ma sa'ida ala wajhi al-ard, duk abin da yake saman ƙasa wanda daga cikin jinsin ƙasar yake, wannan ana kiran shi as-sa'id. Shi yasa ya ce at-turab ƙasa, wat-tubu da laka. At-tub ita ce laka, kamar irin almadar, ‘yan guntaye guntayen lakan nan ko abin da ya kama da haka, laka dai a taƙaice. Wal hajaru da dutse.
Alhajar shine dutse. Kaga dutse ma ai saman ƙasa yake. Mala ya ce wa thalju. Me ya thalju? Ha? Glass. Glass turanci ne. Kankara. Tayyib. Akwai garuruwa ko wuraren da za a ga me ƙasar ce haka. Niyan shi ɗin kenan. Lura da cewa yanayin ƙasar shine a haka, sai suka ba shi hukuncin me? As-sa'idu. Da haka sai kai taimama saman shi. Mun fahimci wajihin yadda aka hujja da wannan? Kamar asulin ai niyyar shi ɗin a ƙasa ne yake, yanayin ƙasar wurin ce a haka. To shi kenan suka ce sai kai taimama, dan shi ma ya shiga cikin babin as-sa'idu. Amma idan muka dubi ɓangaren dalilai, tunda wannan niyyar shi ɗin, wannan kankara tana iya narkewa ta zan ruwa, haka ne ko ba haka ba? Sai ka narkar da shi ka yi arwalla, ba shi kenan ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasilhu bil ma'i was salji wal barad. A cikin kuma addu'a ta abin nan, du'aul istiftah. A cikin du'aul istiftah, man yahfazu? Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi. A can sai ya ce wa naqqini min khataaya bil ma'i was salji wal barad. Suka ce wannan yana nuna cewa as-salj ana tsarki da shi. Shi yasa daga cikin malaman hadisi irin su Imam Nasa'i da makamantansu, za ga suna kafa babi na cewa ana arwalla da as-salj. Da haka sai kai arwalla da as-salj, saboda waɗannan dalilai sun nuna tsalkin shi, kuma sun nuna ana iya yi tsalki da shi. Abu na biyu, dama ya asali ba a barin taimama, ba a barin arwalla a zo a yi taimama sai an kasa yin me? Sai an kasa arwalla. To sai zama to as-salj din kana iya ka narke shi kai me? Kai arwalla kenan. Kaga ba za ka bar arwallar ba zuwa ga taimama. Sai malai ya ce wal khadkhad. Al khadkhad shine tabo. Tabo kamar misali za ka ga irin wuraren da suke yin tabo, in aka yi ruwa, in suka bushe, za ka in kana taka wurin yana dan abun da kamar wani kanza kanza haka da. To irin wannan lakar wadda take da ruwa ko kuma bayan ta bushe nan, idan ake kira al-khadkhad. Wa nahwi zalika, da abin da ya kama da wannan. Kamar ni kenan? Itace. Cawa malam zai zo ya ce a gaba, wala yajuzu bil jisr al matbukh wal hasiri wal khashab wal hashish. Malam ya muku raddi kenan. Kamar mi kenan?
Wuri mai kanwa, mallam.
Kamar wuri wanda yake mai kanwa, wanda asalin wurin ne yake haka. Sai malam ya ce wala yajuzu, baya halatta, bil jissi, mutum yayi aro, mutum yayi taimama da birgi, al matbukh, wanda aka gasa. A nan gari ana gasa birgi? Kama akwai wuraren da ake gasa birgi saboda ya kwari, ya yi ƙarfi, musamman irin jan birgin nan. Aka shi yasa duk shekara sai kun yi cahe, gidonin ku su ta faɗuwa, saboda wannan yana ƙara wa birgi ƙarfi. To birgin kaga asulin shi laka shi, ita kuma laka asali ana iya me? Ana iya taimama da ita. To amma sai aka gasa shi ko aka ƙona shi, to sai su ce wannan ghayyarahu ko ghayyaratuhu as-sun'atu al-adamiyya, aiki na ɗan adam ya canza shi daga asulin shi zuwa ga wani abu wanda yake da daban. Da haka sai su ce ba a taimama da shi. Wal hasiri, da tabarma. Kawai mutum ya zo ya samu tabarma ya buga, ya ce yana taimama, ba ne ce ba a yi da wannan. Wal khashab. Khashab shine me? Itace ko katako, irin falan shi haka, duk suna shiga cikin wannan, su ma ba a taimama da su. Wal hashishi, ha? Cawa kenan, haki kenan. Wa nahwihi, da abin da ya kama da wannan. To waɗannan da malai ya kawo, kamar alhasir, kamar alkhashab, akwai malamai suke ganin cewa kamar in akwai ƙura mai yawa a kansu ko kuma ƙasa, Bisa tabarma wadda ta kai a kira ta ƙasa, akwai malamai suke ganin babu laifi kana iya kai taimama da su. Amma dai asali tabarma ba a taimama kanta, haka alkhashabu, haka alhashish. Mala ya ce wa rukhisa, an yi sassauci. Idan ma aka ce an yi sassauci, kenan asalin abun bai yi mai asali baya halatta kenan. To wa rukhisa, mala ya ce an yi sassauci lil maridi, ga wanda baya da lahiya, fi ha'itil hajar, yayi taimama da katanga ko bango na dushi, kamar irin gidajen da ake yi da duwatsun nan, wattu ko kuma gida na laka. Ya halatta ga marishi lahiya ya yi taimama da su. In lam yajid munawilan ghayrahu, in bai samu ba wanda zai kamai abin da ba waɗannan biyu ba, kamar ya akwai wanda zai kamai ƙasa, kenan ba zai ba da ha'it na hajar ɗin ko kuma ha'it ɗin na attu. Amma in babu mai kamai, to yana iya buga. Wannan yana daga cikin matsalolin da malamai ba su ittifaki a kansu. Akwai wanda suke ganin a dama ai alhajaru din asali hajar ya halatta ai asali ya halatta ai taimama da shi. Haka at-tub din asali ya halatta ai taimama da shi. Kuma malam da kanshi ya tabbatar da wannan a farkon maganar shi. Kenan cewa dan ya zan katanga yanzu a ce ba za a yi da shi ba, suka ce wannan babu wani dalili kwakwara da ke hana shi. Shi yasa wasu malamai suke gani komai wanda yake lahiya kalau, in dai ya samu uzurin taimama yana iya taimama da su. Bala ya ce wa sunanuhu, sunnonin taimama, tajdidu sa'idi, sabanta bugun ƙasa. A nuskar kami yake, libad'ihi ko liyadayhi yake a wurinka? Tajdidu a
تجديد الصعيد لبدئه.
Libad'ihi a wajenka. A wajenka me yake? Libad'ihi ko liyadaihi? Yawwa, a wajenka haka yake? Asali liyadaihi ne, ba wai libad'ihi ba ne. Wannan ya daga cikin kurakuran da yake cikin wannan nuska ɗin, wanda suke da sai su gyara. Tajdidu sa'id, sabanta bugun ƙasa, liyadaihi, domin hannayen shi guda biyu. Tunda hannayen malam ya bayyana cewa a karo na farko ana bugu na farko, to wannan hannayen a sake buga musu ƙasa, malam ya ce sunna ne. Wa mashu ma bainal ku'aini, da mutum ya shafa abin da yake tsakanin wuyan hannun shi da sukurwar shi, gwiwar hannu kenan. Malam ya ce wannan ma sunna ne. Wal mirfaqaini, abin da yake tsakanin tayin hannu kenan, wuyan hannu da gwiwar hannu. Sai ya ce wa tartibu, da jerawa, jeranta ayyuka din na taimama. Sabanta bugun ƙasa da kuma shafa wuyan hannu zuwa sukurwa, hadisan da suka kawo su duka ba su inganta ba. Za ka yi samu wanda isnadansu sun inganta, amma akwai shuzuzi a ciki ko kuma akwai wata illa. Abin da ya tabbata na taimama a hadisin Ammar ibn Yasir, wanda shine ummul babi a cikin babin taimama, shine asali a cikin hadisan taimama, a babin taimama shine hadisi wanda shine matsayin asali. Daga tahin hannaye sai huska ne kawai annabi ya ambata, sallallahu alaihi wasallam. Da haka da ka buga ƙasa, ina za ka fara shafa? Huska. To sai mutum ya shafa huska, tunda kun ce a shafa huska. Sannan sai me? Sai a shafa ma tahin hannaye guda biyu. Bugu ɗaya shikenan. Da ka buga sai ka shafa ma, ko ka kakkaɓe ko ka busa, sai ka shafa ma huskar ka, sai ka shafa ma tahin hannaye guda biyu, shikenan. Kana iya ka gabatar da huska sannan ka shafa hannaye. Wannan ita ce maganar da dama daga cikin malamai. Amma akwai riwaya a Bukhari wadda ta nuna cewa annabi ya fara ne da me? Tahin hannayen shi, sallallahu alaihi wasallam. Kenan da ya buga ya shafa ma tahin hannayen shi guda biyu, sannan ya shafa ma huska. Wadda waɗancan riwayoyin suna nuna cewa a yi alwajuhu wal kaffaini, Ko kuma kamar yadda Allah ya ce famsahu bi wujuhikum, sai ya ce wa aydikum minhu. Kaga alwawu ɗin nan, waɗansu suka ce kawai nan tartibi take bi, ka fara da huska sannan hannaye. Amma da maracin malamin lugha suke cewa alwawu la taqtadi at-tartib, wawun ba ta nuna jerawa, thumma kamar yadda thumma take nuna. Mun fahimta? Da haka suka ce tun da riwaya ta zo a Bukhari wadda ta nuna annabi ya fara shafa matahin hannayen shi sannan huska, to wannan riwaya take fassara waɗancan riwayoyin. Mun fahimta? Wannan shi ne bayanin da Sheikh Islam ya yi a cikin Majmu'ul Fatawa da kuma Muhammad Al-Amin Shinqiti a cikin tafsirin shi, gini kan wannan riwaya ne. Mun fahimta da kyau? Amma in mutum, akwai wanda suke ganin ma in ka fara shafa ma husko hannayen, in ka shafa ma hannaye sannan ka shafa ma huska, taimama ba ta mai ba, daga cikin fuqaha. To ga waɗannan ba su ga wancan ba, ba su ga wannan riwaya din ba ne. Da haka tun da riwaya ta tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ba za ka yi abin da annabi ya kuma ce ibada ka ta ɓaci. Wa fada'iluhu, mustahabbai na taimama. Al fada'il, mustahabbai kenan. At-tasmiyatu, mutum ya ce bismillah, mutum ya ce bismillah. Wa taqdimul yumna, da mutum ya gabatar da hannun shi na dama, alal yusra, akan hannun shi na hagu. Kaga at-tasmiya muka ce akwai hadisin da ya zo wanda malamai suke saɓani akan ingancin shi, cewa la wudu'a liman lam yadhkur ismallah, liman lam yadhkur ismallahi alayhi, babu arwalla ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. Wadansu malamai suka ce ko da ya inganta, ba yana nuhin wai bismillahi wajibi ba ce. A'a, la wudu'a kamil, nafiyul kamal ne, ba nafiyul sihha ba. Wadansu kuma suka ce a wajibi ne amma ma'a zikiri, in mutum yana tuni, in ya manta kuma shi kenan. Da haka dai bismillah mustahabbi ne. Wa taqdimul yumna, gabatar da ɓangaren dama, hannun dama, alal yusra, akan na hagu. Ka fara shafa ma damanka kayan hannunka da dama, kayan ka shafa ma na hagu. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithin Aisha, yu'jibuhu at-tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi, zuwa ƙarshen hadisi ne. Sai ya ce wa taqdimu zahir dhira'i ala batinihi, mutum ya fara shafa ma wajen zira'in shi kahin ya shafa ma ciki. Kaga gini kan maganar mai cewa ana shafa ma zira'in din kenan. Wa muqaddamihi, da farkon shi, farkon hannunka, ala mu'akhirihi, kahin ka shafa ma ƙarshe. Kaga zaka shafa ma tahin hannu kahin ka shafa ma ka kai ga gwiwa din kenan. Mala ya ce wa nawaqidu, ababen da suke bata arwalla, ke taimama. Wa nawaqidu, ababen da suke bata taimama, sai ya ce kal wudu'i, kamar arwalla ce. Nan ka'ida ce mala yake baka, duk abin da yake bata arwalla to yana bata taimama. Sai ya ce wala tusalla faridatani, ba a sallar farilla biyu bi tayammumin wahidin, da taimama guda ɗaya. Kenan kaga ai ba kal wudu'i ba ne kenan, akwai bambanci. Asali duk abin da yake lalata arwalla yana lalata taimama, amma akwai ababen da suke lalata taimama wanda ba su bata arwalla. Kamar me? Kamar kayi taimama ka'ida sai ga ruwa. Yanzu wannan taimama ta kaga zan me? In ta shi kenan ta rushe. To shi ne malai yake cewa yana daga cikin ababen nan waɗanda suke lalata taimama wanda ba su lalata arwalla. Ya ce wala tusalla faridatani bi tayammumin wahid, ba a sallar farilla biyu da taimama guda ɗaya. Sallar farilla biyu yana da sura biyu. Sura ta farko, mutum ya yi azhar misali, bayan ya yi taimama aka zo lokacin sallar la'asar. To a malikiya da malaman da suka yi muwafaka da su, wannan taimamar taka dole sai ka sake sabuwa. Wana fahimta? Wannan sura ta farko kenan. Ko kuma sura ta biyu, kaddara mutum ne kwana ya ɗauke shi tun azahar sai da la'asar ta yi, da ya tashi kuma ya nemi ruwa ya rasa. Kaga yanzu nan salloli biyu ne zai yi na me? Na farilla, da azahar da la'asar. To nan kowace sallah sai ya mata taimama. Wanda suka ce eh, la tusalla faridatani bi tayammumin wahidin.
Da haka in yayi azhar ya ida, sai ya tashi kuma ya taimama, sai ya taimama kuma sai ya tashi yayi la'asar. Suka ce a babin qada'i, a babin hada salloli biyu, zaka raba sallah biyu misali, suka ce a wannan babi din tunda a lokaci guda ne zaka iya ka hada su. Mun fahimta? Amma suka ce in dai zaka yi su daban-daban ne, to wannan da lokacin ta ya kare, taimama ita ma ta kare. Akwai hadisi daga Abdullahi bin Abbas wanda yake nuna wannan lafazin cewa wala tusalla faridatani bi tayammumin wahidin. Sai dai wannan hadisi ne da'ifun jiddan, yana da rauni sosai. Amma in ka koma wa Muwatta, za ga Imam Malik ya kawo hujja da wata hujjar da ba wannan hadisin ba. Shine Imam Malik ya ce ka'ida duk sallah sai ka nemi ruwa, duk sallah sai ka nemi ruwa. Azhar za ka nemi ruwa, lasar, magrib, kowace sallah. In ko ka nema baka samu ba, to sai ka yi taimama. Da Allah ya ce falam tajidu ma'an, sai ka fa'u ta'qib, bayan an nemi ruwa, bayan wannan sai me? Fatayammu, sai a yi taimama. Da haka Imam Malik yake cewa duk in ka nemi ruwa, duk sallah sai ka nemi ruwa. Kana neman ruwa baka samu, to kuma Allah ya ce sai ka yi taimama. Mun fahimci wajen istidlal din, amma ba su yi muwafaka da shi ba akan wannan da sauran malamai. Za ka nemi ruwa, misali kana da taimama, lokacin sallah ne, sabuwar sallah, za ka nemi ruwa baka samu ba, eh to waccan bata lalace da wani abin da yake lalata ta ba, eh to sai kai sallar ta farilla da wannan taimama. Da kana kai sallar farilla ɗaya, farilla biyu, farilla uku, farilla biyar, matuƙar babu ruwa kana kai yi su da taimamarka. Tunda kamar yadda arwalla ma haka take, kuma alwudu din badal ce ta me? At-tayammum din badal ne min alwudu. Mala ya ce wa man tayammama, duk wanda ya taimama li faridatin, saboda sallah ta farilla, jaza lahu an-nawafil ba'daha, ya halatta ya nafila bayan wannan sallah ta farilla. Mutum ya zo ya yi sallar magariba da taimama, to jaza lahu an-nawafil ba'da, ya halatta ya nafilfiloli bayan wannan sallah ne. Wa masul mushaf, ya halatta ya ɗauki ya taba alqur'ani. Wa tawaf, in yana a Makka ya halatta ya tawafi. Tawafi, subhanallah, yana daga cikin ibadodin da a duniya wuri guda ake yin su. Ɗakin Ka'aba kadai ake tawafi. Don kaga mutum ya yi tawafi wani wuri wanda ba nan ba, to shedan ya tafi da shi. Wa tilawatu, da tilawa, karatun alqur'ani kenan. Sai malam ya ce amma da sharadi, inna wa zalika, in tun lokacin da ya taimama din yayi niyyar zai waɗannan ababen bayan ya gama sallah, wattasalat bis salati, kuma waɗannan abubuwan suka sadu da sallah, walam yakhruj al waqtu, kuma sallar da yayi ma taimaman nan lokacin da bai yi ba. Sharadi nawa kenan? Sharadi guda uku. Na farko, tun da yana taimamar yayi niyyar zai waɗannan ababen bayan sallah, sannan kuma yana gama sallah bai sa wata tazara ba yayi wannan, sannan kuma lokaci bai yi ta ba. Wannan yana daga cikin matsalolin da malamai suke da maganganu a kai. Wajaza bi tayammumin nafila, mala ya ce ya halatta bi tayammumin nafila, da tayammumar da kai saboda sallar nafila, kullu ma zukira, kai duk ababen nan da aka ambata, dawafi, karatu na alqur'ani, ɗauka alqur'ani. Mun fahimta? Yace illa alfariida, in banda farilla. Wannan shine ra'ayin waɗansu daga cikin malamai. A yayin da waɗansu malamai suke gani a cewa taimama kamar arwalla ce, kai nafila, farilla ta zo kana iya sallar ta farilla da ita. Haka taimama ma, kai taimama saboda nafila, farilla ta zo kana iya kai sallar ta farilla da ita. Sai ya ce wa man sallar isha'a, duk wanda ya sallar isha'i bi tayammumin, da taimama, qama lishaf'i wal watri ba'daha, ya tashi yayi shafa'i da witri bayan sallar farilla ne, min ghairi ta'khirin, ba tare da ya sa jinkiri ba. Saboda mai idan ya sa jinkiri aka jima, to baya da yancin yayi wannan gini kan wannan fatawa ne. Wa man tayammama min janabatin, duk wanda ya taimama saboda janaba, wanda duk ya taimama saboda janaba, fala budda min niyyatiha, to dole sai yayi niyya, dole sai ya ɗauki niyyar wannan cewa wannan taimamar da yayi yana ga yin ta ne sanadiyar me? Sanadiyar janaba ɗin nan. Abin tambaya, taimama tana ɗauke hadasi ko ‘yancin sallah take baka ko ibada? Ha?
Ban ji ba. Magana sahihiya ba ta ɗauke hadisi, ba ta ɗauke maka hadisi, sai dai tana halatta maka yin sallah ne. Shi yasa ya ce wa man tayammama min janaba, wanda ya tayammama saboda janaba, fala budda min niyyati, ya dole sai ya yi mata niyya cewa zai yi tayammama dan ya samu yayi ibada shi. In ya samu ruwa zai yi mai, zai yi wannan wanka. Zai maimaita sallah ko ba zai maimaita ba? Ha? Mutum ne aka zo sallah babu ruwa, sai aka samu ruwa daga baya, bayan an gama sallah. Zai maimaita sallah ko ba zai maimaita ba? In muka ce ana maimaita, me dalili? In muka ce ba a maimaita, me dalili?
Wancan lokacin da ya yi ba ruwan.
Lokacin da ya yi ba ruwa, amma lokaci bai hita misali sai aka samu ruwa.
Wannan
Ya ci bagas ma.
Wancan.
Ha?
Ya ci bagas.
Eh, da wani dalili ya ci bagas shine tambayar.
A dalilin babu.
Ai a lokacin ai an ce idan bai samu ruwa ba, shi kuma a lokacin bai samu.
As'aluka an dalil la ta'lil.
Eh?
Ba illar nake tambayar ka ba, dalili nake so.
Akwai sahabi guda biyu.
Addinu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bitamwihi.
Akwai sahabi guda biyu wanda suka yi haka.
Yawwa, ga hadisin da nake son ku kawo can, wanda Imam Nasa'i da waɗansu malamai suka rawaito cewa waɗansu sahabbai biyu suna tare, aka zo babu ruwa, aka yi taimama, aka yi sallah, daga baya suka samu ruwa. Gudan ya ce mu maimaita, guda ya ce ni ba zan maimaita ba. Kowa ya zauna kan mazhabin shi, wannan ya maimaita, wannan ya ki maimaita. Aka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma wanda bai maimaita, ya ce asabtu sunna, kai dace da sunna. Wancan kuma ya ce lakal ajru, kai kuma kana da lada biyu. Waye ya ce ba a gaskiya biyu? Ha? Ga wannan da duk sun yi gaskiya biyu. To amma da ka dace da sunna da ka samu lada biyu, wanne yi? Ha? Lada biyu din ba sunnoni biyu ba ne.
Sunna kuma ai ita.
Wani malamin mai yake gaya mai ya ce suna karatu a harami, sai aka zo kan wannan hadisi. Ɗaliban suka ce asabta sunna shi yayi daidai, ya yi samun lada. Malamin ya zaƙi ya ce a lakal ajru marrataini, sunna biyu ne wannan. Ya ce suka yi suka yi kasa gamsuwa. Ya ce sai suka yi suka kwashi dare, suka yi mai bahasi, suka rubutu a ƙwal na malamai, sannan suka bashi, sannan ya gamsu. Isabatu sunna, kaga waccan ladar ta sallar da ta tabbata, sannan kuma dacewa da sunna din kuma wata lada ce ita ma mai zaman kanta. Da haka isabatu sunna ita ce ake takdimi. Mun fahimta? Daga cikin malaman da suka yi magana akan wannan hadisi akwai Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, ya maganganu masu kyau akan wannan. To za mu shiga faslun fil haid, fasali da yake bayani kan jinin haila a darasin gobe kenan insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.